Takardun sakamakon jarrabawa sun ƙone yayin da gobara ta tashi a Kwalejin Fasaha ta Kano. Wata gobara ta lalata babban ɗakin karatu na Kwalejin Fasaha ta Kano, wato Kano State Polytechnic, inda ta ƙone muhimman takardun karatu, bayanan jarrabawa, littattafai da kayan aiki a makarantar da ke Kano. Lamarin ya faru ne a ranar Talata, inda gobarar ta tashi manyan sassan ɗakin karatun kafin jami'an kashe gobara su sami nasarar shawo kanta. Har yanzu ba a bayyana adadin asarar da aka yi ba. Rahotanni sun ce daga cikin abubuwan da gobarar ta lalata akwai bayanan jarrabawar ɗalibai, takardun gudanarwa, kayan koyarwa da sauran kayayyaki masu muhimmanci da aka ajiye a ɗakin karatun. Lamarin ya haifar da damuwa kan yiwuwar tangarɗar da zai iya jawo wa harkokin karatu a makarantar. Hukumomin makarantar da jami'an agajin gaggawa ba su bayyana musabbabin tashin gobarar ba zuwa yanzu, yayin da ake ci gaba da tantance girman ɓarnar da kuma hanyoyin da za a bi wajen dawo da wasu bayanai da kayayyakin da suka lalace. Gobarar na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun yawaitar tashin gobara a gine-ginen gwamnati da cibiyoyi daban-daban a faɗin Najeriya cikin watannin baya-bayan nan, lamarin da ke ƙara jawo hankali kan buƙatar inganta matakan kariya da tanadin gaggawa. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga Iske Press.